Duk abin da mutum da ƙarshe, duk abin da mutum yake gani yanda ake zururuta wutar fitina a garin nan ya yi yawa. Ya kamata manyan 'yan siyasa su shiga taitayinsu. Maganganun da manyan 'yan siyasa suke ba maganganu ne na hankali ba. Ni ban ga dalilin da mulki ya zama jaraba ba. Mulkin da jarraba ne, wallahi, in mulkin nan dan Allah ake nema, wallahi sai an zo an baka ka ce baka so. Na rantse da Allah a Najeriya duk wanda yake yin mulki dan jama'a su ji daɗi, wallahi ba zai do or die ba a mulki. In dan Allah yake, ta ina mutane za su ji daɗi in kana mulki akan wannan rayuwar? Abin ya fi ƙarfinka. Don haka in dan Allah kake, kana karkarwa, kana addu'a, kana neman Allah ya sauke mun wannan nauyin kake, da an kawo wani cikas sai ka ce alhamdulillahi, Allah bai jarrabe ni ba na shiga, daman ni dan in taimaki mutane nake, to kuma Allah bai kaddara ba, shikenan. Amma me na do or die? Me na tutiyar sai dai a mutu? Wa zai mutu? Kuma yanzu security suke kira mu suna faɗa, duk yawanci manyan 'yan siyasa sun kwashe iyalansu daga garin, daga Kano, kuma suna ta tunzura mabiya a zo a yi faɗa kan shari'a da ake yi ta gwamna. Mu kashe wa? Kullum ina faɗa wallahi, ko jiya da aka turo mun bidiyo na Sudan, wallahi sai da na yi kuka. Tantsama tantsama gidaje a buɗe, ba kowa ba komai, mutane sun fito daga su sai kayan jikinsu sun bar gidaddajinsu. Yanzu haka bidiyo ɗin yana wayata. Sai da daddare aka turo mun, wani ya shiga share Umdurman, titina masu kyau, dan ƙara dan ƙarar gidaje, ga motoci an basu, wani ma a buɗe ya buɗe ya fita da gudu, ya bar mota a ƙofar gida da shi da iyalinsa. Shi yayi nan a guje, matarsa ta yi nan, ƴaƴansa sun yi nan, Allah kaɗai ya san lokacin da za su haɗu. Sai wani ya zauna muna wannan kuncin ya ƙara jawo mana da bala'i dan za a bashi zaɓe ko ba za a bashi ba. Zaɓen ni. In dan mutane kake, dan me kake do or die? Duk abin da za a yanke a yanke. Fatanmu a yanke abin da ya fi zama wa mutanen Kano alkhairi. Kuma duk abin da ya fi zama alkhairi, duk musibar da mai musiba zai yi, za mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da shi. Kai kuma ka je mu ga ba wanda za a kashe, ko ba wata rigima da za a yi a Kano da izinin Allah. Ba wata rigima da duk wanda zai ci ya ci, duk wanda zai faɗi ya faɗi wallahi. Rayuwanmu da addininmu da mutuncinmu wallahi ta fi ƙarfin wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Wallahi duk su mutu yau ɗan takaran don mu zauna lafiya. Su waye, me za su mana? Wani ɗan takara ne zai fitar da mu daga wannan talaucin da bala'in? Ina hanyar fitar take? Waye ɗebo hanyar ma? Shikenan sai ku zo ku ruruta wutan musiba da bala'i a mutuwa zai mutu? Ba wanda zai mutu, ba wanda zai faɗa, ba wani mai hankali da zai faɗa don ɗan siyasan nan. Babu. Haka ya kamata al'umma, iyaye mu kama ‘ya'yanmu, mu ja musu kunne, mu hana mu tashin hankali, mu hana su rigima. Kun ga dai da aka ɗan fara lokacin da matasa suka kawo gidan Triumph nan farmaki, duk wanda yake nan ya ga abin da ya faru, dandazon matasan da gatira da menene. Wa'annan in suka tsinke aka fara rigima, akwai kantin da za su ƙyale a Singa ko a Sabon Gari? Kai ka isa ka bar shagon ka je gida ka kwanta? Akwai supermarket ɗin da za su bari? Akwai gidan da za su bari? Wallahi sai ta shafi kowa, kamar yanzu a Khartoum da Sudan ta shafi kowa. ‘Yan siyasan sun rasa mulkin, sun rasa kujerun, sun rasa mutane, malamai sun rasa mumburansu, sun rasa karantarwa, masallaci an yi kata-kata da shi aka nuna wani masallaci. Ba kamsu salawat, ba sallah, ba huɗuba, ba komai, gari ya zama kufai. ‘Yan sanda sun gudu, sojoji sun gudu, immigration sun gudu, babu kowa, kawai an tuno titina fetal ba mutane, sai ‘yan iskan gari kawai suke yawo, su shiga wannan gida su kwaso abin da suka kwaso, su shiga wannan su kwaso, kawai gari ya zama gaba, tsananin daji. Mu haka kuke so Kano ta zama, kan wani ya zama gwamna, wane ne shi? Allah ya sa ya mutu gobe, kowaye. Me zai mana? Me zai mana? Haka babu wani magana na cewa wane, duk wanda ya zama alkhairi a cikin ku Allah ya tabbatar da shi. Duk wanda ya zama sharri a cikin ku Allah ya sa shari'a ta tafiyar mana da shi. Ko ba wanda muke jin tsoro wallahi.
Wanda barazana wata ayi magana ayi ma za 'yan siyasa ku zo duk abin da za ku mana ku mana. Wanda ya shekara 60 ma, wai mu dan me za mu ji tsoron mutuwa ne? Wai ba mu san Allah ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha. Ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta, sai ta cika kwanakinta. Ba abin da ka isa ka mana. Kai ma a hannun Allah kake, ba mu sanya zai da kai gobe ba. Haka meye na gezau? Babu wani batun wani abu. Ƙasar nan rashin kunyar ta kai rashin kunyar da bai kamata ma mutane mu rinƙa yin shiru ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Za mu faɗa gaskiya, za mu faɗa abin da muka sa na Allah, domin tunanin mun ga wasu ƙasashe yadda suka zama don kan mu zama. In sun zama Allah, in mun zama ma Allah la qaddara Allahu, to Allah ba zai kama mu ba ban faɗa ba, mun faɗa. Ko mutuwa muka yi muka je gaban Allah, Allah zai ce kun faɗa al'umma su zauna lafiya, kar su yi faɗa don wani ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasa da zan yi faɗa da shi domin shi. Domin duk wanda nake bi a siyasance, in dai waɗannan 'yan siyasa ne, wala alal larurati ba shi ya kamata in bi ba. Alal larurati nake bin sa, akhaffu dararaini ne, da baki wulik gara baki baki ne. Wane ne fari a cikin su? In kuma mutum yana santan akwai wani, mu ya zo ya faɗa mana mu faɗa mishi kowaye, in dai ɗan siyasan Najeriya ne wanda ya fito. In kana musu ka tare ne in na sauko da huɗu ba ka faɗa mun wane fari ne in faɗa ma ɓarnar shi. Wai ba maɓarnaci ba a cikin su illa man rahima rabbu. To kuma akan shi za mu rikita garin mu. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah duk wanda suke kirawo mana bala'i Allah ka kare mu. Duk wanda suke kirawo mana masifa Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tabbatar da zaman lafiya a jihar mu. Ya Allah ka tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah duk mai son hargitsa mu ko alƙali ko ɗan siyasa ko ɗan sanda ko security, ya Allah ka hargitsa shi kafin ya hargitsa mu. Duk wanda yake so ya cutar da mu Allah ka cutar da shi kafin ya cutar da mu. Allah duk wanda yake mararin tashin hankali Allah ka mana maganin sa. Allah ka ba mai gaskiya gaskiya a cikin shari'a. Allah duk wanda yake da gaskiya Allah ka ba shi kowane ne, ya zal jalal wal ikram. Duk wanda ya san yayi ha'inci maƙaryaci ne Allah ka ƙaryatar da shi. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir.